الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yawan mutane idan muka yi maganganu ko muka ɗauko maganganun shehunai na ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Tijjani da Shehu Inyas, muka kawo waɗanda suke nuni zuwa ga kafirci, sai su yi ta zage-zage, wasu suna cewa sharri ake musu, tare da cewa gashi littafi muka ɗauko nasu, muka ɗauko maganarsu muka faɗa. Abin da ya kamata kai mai hankali da tunani, sai ka ɗauko wannan littafin ka gani, wannan maganar da muka faɗa gaskiya ne, akwai ta ko babu? In akwai ta kuma, to ya za a yi ka tafi akan irin wannan matafiya? Sai ka yi ƙoƙari ka gyara addininka. Ba muna yi ba ne don neman fitina ko don neman musgunawa wani ko na abu makamancin wannan. Muna yi ne domin tsarkake addinin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma imanin mutane. Kuma wannan umarni ne da shi kansa Shehu Tijjani ya ba da shi ga mutane, wanda idan ka koma cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatil Abadiyya, zaka ga inda Shehu Tijjani yake cewa: "Idza sami'tum anni shay'an", idan kuka ji wata magana daga gurina, fazinuhu bi mizani shar'i, to ku auna shi da sikeli na shari'a. Fa in wafaqa fa'malu bihi, idan yayi daidai da sikelin shari'a sai ku yi aiki da wannan maganar. Wa in khalafa fatrukuhu, idan kuma ya zama ba daidai da shari'a ba, to ku ajiye wannan maganar. Shi yasa muke bi cikin littattafai muke ɗauko muku maganganun nasa waɗanda suka saba da shari'a. Dan me? Dan ka yi aiki da wannan maganar tashi, ka ajiye ta, kar ka yi amfani da ita. Wannan shine makura abin da muke yi, ba cin mutunci ba ne, ba kuma wani abu makamancin wannan ba. In kai kana ganin abin da muka faɗa ba haka ba ne, sai ka kawo hujja da dalili. Mu duk zagin da za ku yi ba za mu rama ba, ba za mu zage ku ba. Domin me? Mu addini bai koya mana zagi ba, addini bai koya mana cin mutunci ba. Haka nan malamanmu ba su koya mana zagi ba, ba su koya mana cin mutunci ba. Abin da suka koya mana, Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, akan fahimtar magabata na ƙwarai, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. So da haka dukkan waɗannan maganganun da muke kawowa da cewa Shehu Tijjani ya ce kaza, in ka koma za ka tabbatar da su, gashi nan ya faɗa. Kuma da kansa ya faɗa a wani gurin yake cewa wannan abun fa da ya faɗa, akwai wani babban abu ma da ya ɓoye bai faɗa ba, da zai faɗa da duk ma'abota gaskiya sai sun kafirta shi. Bari ku ji maganar da kanshi, inda za ku tabbatar shi ma ya san da wannan abin da suke yi kafirci ne, ba daidai ba ne, saɓawa shari'a ne. Ka zo cikin littafin Jawahirul Ma'ani, wanda yake da hamish a ƙarshen, wanda yake a ƙarshen sa akwai Ardimahu, juz'i na 2, shafi na 164. Bari in haska mana dan ya zama na hujja ce. Gashi littafin Jawahirul Ma'ani, gashi, ga shafin, shafi na 163, ga maganar inda na sa mata wannan alamar. Thumma qala radiyallahu anhu, sannan Shehu Tijjani ya faɗa, Allah ya yarda da shi, yake cewa a gashi nan: "Inna lana martabatan inda Allahi", haƙiƙa muna da wani matsayi a gurin Allah, tanahat fil uluwi inda Allahi ta'ala ila haddin yahrumu dhikruhu, wanda wato matsayin nan namu ya kai ƙololuwa a gurin Allah ta yadda ma har ya zama haramun ne mu zo mu ambata mu faɗa wa mutane. Matsayi ne, amma kuma wai haramun ne a gaya wa mutane. Ya hankali zai ɗau wannan maganar? Sai ya ci gaba yake cewa: "Laisa hiya ma afshaituhu lakum", ba shine abin da na tona muku na faɗa muku ba. Wannan wani matsayi ne ɓoyayye da na ɓoye ban gaya muku ba. Laisa huwa ma afshaituhu lakum, walau sarrahtu biha, da zan fito in bayyana muku wannan matsayin namu, la ajma'a ahlul haqqi wal irfani ala kufri, da dukkanin ma'abota gaskiya da sanin Allah sun haɗa kan kafirci na, sun ce ni kafiri ne, fadlan an adahum, balle kuma waɗanda ba su ba. Wannan ita ce maganar Shehu Tijjani. Ga ta nan mun karanto ta a cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Shehu Tijjani ya wannan maganar cewa yana da wani matsayi a gurin Allah da ya ɓoye bai gaya wa mutane ba. Da zai fito ya gaya wa mutane, da dukkanin ma'abota gaskiya da sanin Allah sun haɗa kan kafircin shi. Kenan ya san wannan abin kafirci ne. Gashi ya tabbatar cewa da dukkan ahlul haqqi wal irfani sun haɗu akan me? Akan kafircin shi. Kuma ya kai ɗan uwa, in an faɗi wannan maganar ko an ɗauko wata magana an ce kafirci ne, sai ka ce ba daidai ba, sai ka ce an zagi shehi, sai ka ce an yi wa shehi sharri, bayan gata a cikin littafin ku, gata magana shi ce, ba wani ne ya kaga ya kirkira ya gaya mishi ba. Ina hankalinka, ina tunaninka? Shi yasa Allah subhanahu wataala da yawa a cikin Alkur'ani zaka ji yana cewa afala ta'qilun, ba za ku ringa yin hankali ba, ku auna maganganun. Saboda haka waɗannan maganganun da muke kawowa waɗanda suke cin karo da shari'a na shehu, abin da yake wajibi akan dukkan wani musulmi mai hankali ya guje musu, ya ƙaurace musu. Shehun nan Allah bai turo maka shi ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo maka. Akan me zaka ajiye shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka je ka ɗau wani abu na shehi in ba kana jin cewa shehin ya fi manzan Allah ba? Sai dai in a gurin ka dama shehin ya fi manzan Allah ne, to sai ka fito kai mana bayani, to sai mu san inda za mu ajiye ka. Amma matuƙar kana amsa sunan musulmi, kana jin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama gabe yake da shehi, to za mu gaya maka maganganun shehi da ya saba wa na manzan Allah, ya saba da addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dan ka guji wannan abin ka tsira da addininka. Gashi a nan shehi da kansa ya tabbatar cewa waɗannan maganganun kafirci ne, ahlul irfani wal haqqi gaba ɗaya za su haɗa kan kafircin shi in ya furta muku, suna nan aran shi, matsayin shi ne a gurin Allah. To wannan kuma ka ce me? Shi ya faɗa da kansa. In kuma kai kana ganin bai faɗa ba, zo ka ɗauko naka Jawahirul Ma'anin ka buɗo inda muka faɗa, gashi mun haska har da rubutun an gani, ka haska ka ce ƙarya muka faɗa ba haka ba ne, ko kuma in fassara ce ba mu yi daidai ba, kai fassara mana me yake nufi, fassara mana. Mu daɗin abin ba za a ce mana wai mu mahajubai ba ne ko munkirai. Mun ɗana wannan harkar, mun santa, mun san komai a cikinta. Allah ne ya taimake mu ya tsamar da mu daga wannan lungun, ba za mu faɗa cikin shi ba. Amma mun riga mun san harkar, mun shige ta, mun yi ta, mun kai matakin da mu ma mun riga mun yi tarbiyya, mun yi usuli. Akramakallahu, ba da ka muke faɗa ba, mun san abin ne. Kuma waɗanda muka yi abin tare da su suna nan a raye yanzu, suna kan wannan layin, sun san an yi, sun san an yi. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku fito ku yi wa mutane bayanin addinin gaskiya. Abu Allah, abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba inda Allah ya ce abu shehi, amma Allah ya mana umarni da mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai me damuwarka, me bakin cikin ka in muka ce a ƙyale shehi, a ajiye kowa, a riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? In dai har kana ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, me bakin cikin ka yau idan mun ce a ajiye kowa a kama manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Saboda haka ƴan uwa ku yi haƙuri, za mu ci gaba da ɗauko waɗannan maganganun na shehunai wanda suke nuni da kafirci dan a guje musu, a ƙaurace musu, a gane cewa mutanen nan barna suka haifar da shi a cikin addini ba gyara ba. Sun fake ne da cewa a ɗariƙa ba komai ba ne sai salati da istighfari da hailala da karatun Alƙur'ani. Amma kana zurfafawa sai kaga akwai wani abu da ake ɓoyewa, sai wasu 'yan daban ake gayawa, wanda wannan abin kafirci ne tsantsagwaran shi. Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya sa mu dace. Allah ya tsare mana imanin mu da mutuncin mu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.